Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka. Haƙiƙa mune muku barka da safiya, barka da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na yau. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 6 ga watan Rabiu Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Satumba shekara ta 2025. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka rankwacakwab baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum yake gwagwarmaya domin ci gaban ƙasarsa da ma Afirka baki ɗaya, duk dai domin al'umma da kuma Afirka baki ɗaya mu farka. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, filin Afirka Mu Farka fili ne dai na fashin baƙin siyasar Afirka, musamman ma ƙasashen AES, wani lokacin da ma ƙasashen duniya, tare da wayar da kan al'umma bisa siyasa, hatta ta fannin addini ma. Duk da ya ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma al'ummar ƙasashen Afirka duk mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To a yau dai Alhaji Bubakar ya fara fashin baki da batun taron UN, United Nation, wato taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ƙasashen AES suka halarta. Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu damar tsayuwa domin jawabi a matsayinsa na wakilin gwamnatin jamhuriyar Nijar, kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu. A don haka Alhaji Bubakar ya yi muhimmin fashin baki a yau ɗinnan tare da batun ƙasar Isra'ilawa da Falasɗinawa, wanda a yanzu haka Benjamin Netanyahu ya shaida ma duniya za ta ci gaba da mamaye ƙasar Falastinin a idanun duniya, kamar yadda kuke gani a taron Majalisar Ɗinkin Duniyan. Haka zalika akwai batun alaƙar siyasar duniya da Islamic eschatology, wanda a yanzu haka za ku ji fashin baƙin siyasar AES da ta duniya daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba, kamar yadda za ku ji. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Don nan zan ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Alhamdulillahi wahada, alhamdulillahi wa kafa, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa ala kulli man sara ala zarbihi واستنى بسنته واقتفى أثره إلى الدين. ثم أما بعد, ‘yan uwa masu bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 6 na Rabiul Sani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 28 na Septambar 2025. Yau muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka, wanda hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Abin da yake faruwa a gida ko a waje, wani lokacin abin da ya shafi addini shi ma ana tsokaci a game da shi, amma hilin na siyasa ne, amma addinin ku gane shi ma a cikin addinin akwai siyasa. To amma sai muka mai da addini shi yanzu kawai ya koma kawai na mumbari ne, Ko donc da wannan to amma kamar yadda na ce muku, manzan Allah iya il portait quatre casquettes. Shine iya da gashi da suna abubuwa na yauni wajen kusan guda huɗu wanda yake rataye da shi. Shine ka ɗauka ma'aikin Allah ne, c'est un prophète de Dieu, c'est un messager, ya zo don ya koya addini, kuma ya zo a mamtan a cikin addinin akwai siyasa, saboda ita siyasa da ita zaka tafi da al'umma. Manzon Allah ya tafi da al'umma ne da siyasa, kuma hallo akwai kuma hallo le militaire. Manzon Allah shi yake tsatsara sahabbai da saura in aka tafi hilin daga, ya ce kai tsaya nan, kai tsaya can, kai tsaya saman dutse, kai tsaya saman hoko, kai tahi kai kwantan bauna a can, kai ka tahi saman icce, kai kaza. Stratégie militaire duka manzan Allah c'est un commandant d'armée. Manzan Allah c'est un gashi da suna chef de famille, wanda gare shi ne za ka yi koyi a game da zamantakewa na auratayya, kuma a game da addini gare shi ne duka abu na ibada za ka koya. Kenan waɗannan duka su ne mantokin da manzan Allah yake porter. To amma sai mu a yanzu a yawanci musamman Afirka sai a ce kai malami mai gama kama da siyasa, musamman to malaman da su sun maida wani abin a bisa kan mumbari ne za a yi abubuwa, ko dai na caji ko na kawai abin da za a yi na akai wuta ne, akai kaza, akai kaza. To sai aka maida kawai tunda yanzu su da kansu ma a ce to malami shi ya dace ma ya yi addini, ya wannan kai ya yi siyasa, ya shigo siyasa, saboda yawanci in ka buɗe Ƙur'anin a cikinta duk jagoranci ne na al'umma. Shi kuma miye siyasa? C'est quoi la politique? La politique, c'est la gestion de la cité. To kenan don kenan shine siyasa, ba wani abu ba. Yanda zaka jagoranci al'umma, yanda zaka tafi da al'umma. To yau malamai su ne kamata ma a ce sun shiga siyasa. To amma da sai suka mai da malumtakar wani abu ne kawai aka mai da na wannan wanda kawai ya ce a malami babu ruwan shi da siyasa. Ko lokacin da tura suka shigo sai aka raba siyasa da addini, aka ce addini daban, siyasa daban. Amma a cikin ƙasa ta musulmi siyasar wannan ita ce addinin da siyasa tare suke tahiya, ba a raba su. Ana ganewa? To Allah ka sa mu dace. To don haka kenan a yau kuma da na so wannan shi program ma a yau da so ne a ɗauko hutu, saboda muna da ango. Ina baku albishir da manajanmu na Hausar mu TV shine Malam Kabiru Salisu, don ka an yi aure jiya. Kun ji ai jiya ina gani Muhammad Ataka a bisa kan hili na mu lura mu gane ya ba ku wani albishir na cewa Kabiru ya yi aure. To da a yau na ce ya kamata ango da amarya shi su huta, sai ya ce a'a, Alhaji Bubakar ya ce wallahi mutane sun tsagauta fa, suna ce a'a kakkace dai ba za a yi ba Afirka mu farka sakamakon wannan, koda na minti 30 ne da Allah a yi ƙoƙari muna magiya wannan fashin bakin ya kamata a fito a yi shi, saboda duniya ta ɗau ɗumi, ga majalisar ɓarke duniya a can, ga shedan Yahu ya shigo ya baje mutane sun kowa ya watse, ya zo da fasa taro, kowa ya wuta ya bar salkin. To suka ce ya kamata ne gaskiya a ɗan Afirka mu farkan nan ko da ɗan minti 30 ne a yi. Da a ce ba a yin ba, suka ce gaskiya Malam Kabiru sai dai in kai ka iya, amma kawai ka yi magiya duk yanda za a yi dai a wannan ka yi haƙuri ka ɗan samu ita. To Malam Kabiru, ina taya ka murna da kai da amarya, ina taya ku murna, congratulation. Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ba ku zuri'a ɗayi ba. Kuma da 'yan duka waɗanda suke bibiyar mu, muna neman a sa Malam Kabiru addu'a domin Allah ba su zaman lafiya kuma Allah ba su zuri'a ɗayi ba. Kenan muna taya Kabiru murna a game da wannan arme da aka yi, an yi shagulgula na arme lahiya, an ƙare lahiya, amarya ta zo gidanta lahiya. To Allah ba ku zaman lahiya Malam Kabiru, kuma a yi haƙuri, zaman arme zama ne na haƙuri, kuma yanzu ka girma, yanzu ka shiga sahun manya, kuma an baka amana, ka riƙe amana. Ke ma amarya a yi haƙuri. Don haka kenan kuma in har wani abu ya ɗan wannan, to Alhaji Bubakar iya nan sai a ɗan tuntuɓo ni kenan in ɗan saita shi dan a wannan kuto. Kenan insha Allahu Allah ba da zaman lahiya, kuma ba abin da zai wannan insha Allahu, saboda a bisa kan turba da shi na ɗora shi Kabiru, to insha Allahu wannan kin yi dace na miji. To miji ne wanda ya kamata ama biyayya, kuma kai ma wannan gata nan na baka amana, kenan a riƙe amana, a yi zaman lahiya, Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba, Allah ya ba ku kwanciyar hankali, Allah sa albarka a cikin aurenku, Allah kuma ya ba ku ‘'ya'ya na gari wanda za su muku biyayya, wanda za su amfani al'umman musulmi baki gaba ɗaya, su amfane ku. To amin. Don haka duka mabiya wannan kafa, da wanda suke bibiyar Al'umma TV Niger, da wanda suke bibiyan Difa Studio, ko wanda suke bibiyan Ahalin Riyadu Salihin, wanda dai a nan yawanci kuke samun fashin baki na, to ina nema, ina magiya ku sa Malam Kabiru addu'a, Allah ba su zaman lafiya da shi da amarya shi, Allah ba su kwanciyar hankali, Allah ba su zuri'a ɗayi ba. Amin. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga fashin baki gadan-gadan abin da ya shahi siyasa ta duniya. Duniya ta ɗau ɗumi. Majalisar Ɗinkin Duniya, kun ga abubuwan da suka faru. Wannan fashin baki a game da haraka ta Majalisar Ɗinkin Duniya tun daga lokacin da aka ƙirƙiro ta, in kuna so sai ku koma a saman Difa Studio za ku same shi, a saman Ahalin Riyadu Salihin za ku same shi, a sama kan Al'umma TV, TikTok da YouTube duka ina ga duka sun yayyada shi. Kenan dan haka duka kuna iya ku same shi kenan. Shi yasa ya rage mini aiki, saboda na san wannan sati fashin bakin zai yi tsawo, saboda in nace he na tsaya Afirka mu farka abin zai yi yawa. Za ku je za ku samu duka labarin wannan na haraka abin da ya shahi siyasar duniya tun daga lokacin da aka yaƙin duniya na farko, tun da lokacin da aka yi SDN, shine ita wadda ake cewa League of Nations ko Société des Nations. Wannan shine ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta farko wadda ta bata ta yi ko ina ba, ita ma ta wargatse, ita ma nan tana bisa kan hanya, ita ma nan wargatse za ta yi a gaba, kamar duka bayanan da na yi a jiya a cikin Ahalin Riyadus Salihin. Sai ku koma can insha Allahu, saboda kal in cinye lokaci a yau, ban so in yi abin ne ya a ɗauki lokaci da yawa. To a yau zan yi magana ne a game da wannan diskurkin da ƙasashen AES suka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Les trois premier ministre na AES, shine premier ministre kin Mali da premier ministre kin Burkina da premier ministre namu don ka Ali Lamine Zeine, wanda sun yi speech ne, sun yi discours ne na rupture na wancan tsohon system kin wanda muka gada a can. Sun nuna cewa yanzu waɗannan su ƙasashe suna cikin alliance ne, kuma suna cikin haɗaka wanda suke so su samu alƙibla guda, wanda zuwa gaba muna sa ran wannan alliance kin ta AES za ta koma federation, wadda zai kasance an dunkule an zama guda a cikin tafiyar da ake. To shi premier minister ya tayi da delegation wadda suka tayi tare can gashi da suna abin ne na United Nation. Kuma da aka zo, premier minister ya zo ya yi expose kin les quatre piliers du développement national du Niger. Ya gwada ma Antonio Guterres ga abubuwan mu na ci gaba yanzu da muka samu a shekarun wannan guda biyu. Kuma ya ƙara nuna ma su wa'annan cewa yanzu Niger fa Niger sabuwa ce, ba Niger ba ce wadda suka sani irin ta da, wadda a da aka yi isolé kinta. Yanzu kuma wannan abin da mu tahiyar wannan da muke, ba wai tahiya bace muke muna cewa a ban ma son kowa ko mun kori kowa, kamar yadda ake yin propaganda ana cewa a yanzu waɗannan ƙasashe na AES sun ce su ba za su yi alaka ba da mutane, babu ruwansu da kowa. A'a, shine wannan premier minister ya nuna cewa amma a yanzu mun shiga ne sahu na neman incin kanmu. Don kenan shine donc il a placé son intervention sous les signes donc de la souveraineté, de la diplomatie multilatérale, du développement équitable pour le Niger et pour le Sahel. Wannan duka cikin abubuwan da shi premier minister Lamine Zeine ya abin ne ya zo ya yi expose a nan teburi na Majalisar Ɗinkin Duniya, na nuna kuma irin crime kin da pénétration coloniale ta mumu a Niger da ta zo, yanda suka kashe kakanninmu, irin wannan drame kin da aka yi tun ka kama mini daga wajen Dogon Dutse, abin da ya shahi Konni, abin da ya shahi le drame de Dankori da sauransu, abin da ya shahi Damagaram, duk abin da aka mumu, duka irin crime kin da colonisation ta mumu, Lamine Zeine ya expose kinsu a nan a teburi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma ya nuna cewa yanzu Niger hal a bisa kan tattalin arzikinmu yanzu mun ci gaba, kuma har a bisa kan deficit wannan da gare mu ya ce mun rage shi, tunda a da can wajen 5 virgule wani abu ne, yanzu kuma on est 3 virgule wani mi pourcent na deficit. Kun gani kenan an ci gaba a zankin. Kuma kamar yadda na gwada muku, Ko a bisa kan wannan abin nasu wanda suke ma'auni da suke yi na Banque Mondiale ko na wani wane ne ko na dukansu wanda suke harkar su ta a ce wannan ƙasa ta ci gaba ko wani mai a bisa kan tattalin arziki, Niger tana cikin ƙasa ta uku a Afirka wadda tattalin arzikinta ya riɓanya har wajen kusan so uku, kamar yadda na kawo muku a wancan satin da ya huce a bisa kan hili na Afirka Mafarka. To kun gani, wannan tahiya ce muke ta neman incin kai. Shine Premier Minister ya zo ya gai a nan ONU, ya zo kuma ya nuna musu cewa mu a buɗe muke da duk wani partenaire wanda yake so ya zo ya yi alaƙa da Niger, to ƙofa a buɗe take. Amma fa ba irin yadda aka saba ba, irin mu manufar mu ta neman incin kai, kamar yadda vision kin shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda shugaban ƙasa yake cewa la souveraineté passe avant tout, par l'exploitation de nos ressources au profit de nos populations. To shine Premier Minister don ka ya zo ya expose a nan, ya nuna musu kuma irin potentiality da ƙasar mu gare ta, irin ci gaban da muka samu a shekara 2 har bisa kan tattalin arzikin. Kenan wannan shine abin da Premier Minister ya zo ya ce, ba mun zo ba ne kamar yadda waɗancan suka saba zauwa pour quémander a ba mu, ya il faut nous aider, wane ne ce, non, non, non. Yanzu mu muna nema mu samu indépendance ma, donc d'atteindre l'autosuffisance alimentaire. Ya kai Niger yanzu mun yi ƙarhin abinci, sai dai mu ba da abinci, sai dai mu yanzu mu kai ma muna wai exporter, ba mu riƙa importer ba, ko mu riƙa ce a ba mu don, a ba mu don. Haka Premier Minister magana nan da ya faɗi, wallahi sai da ta ratsa zuciyata, sai da ƙwalla ta kusa fito mini, na ce Allah sarki. A jiya a bisa kan wannan teburi, irin wa'ancan 'yan demokradiyya da suka zo, abin da za su zo su fara kawowa kawai shine c'est la famine, le Niger c'est un pays pauvre, voilà, le paludisme tue beaucoup de Nigériens, il y a des malnutris, il y a des wane ne, kaza kaza kaza, mon pays. Suna so an kare a ba da aide. Kuma aide kin daga ƙarshe ba a zauwa a taimaka ma talakawan 'yan ƙasan da aka zo sunansa aka je aka yi baran. 'Yan alaba ku mu samu. To a Niger yanzu mu ba alaba ku mu samu ba ne, muna so alaba mu mu ba da. Wannan vision kin Général d'armée Abdourahamane Tiani, alaba mu mu ba da, shine a lokacin da Général d'armée Abdourahamane Tiani ta yi Damagaram, ya ce wannan shinkafa ba wai zancen wai a ce wai a Niger wai muna wai shinkafa ta yi kai ce, sai mun kai muna hudda ta, muna exporter kinta nan da 'yan shekaru. Yo ni wannan ban ni ganin ta ma za a jima. A baɗi ma ina gani insha Allah za mu fara exporter kin shinkafa. A yanda na tafi gida na ga abin da yake faruwa, a yanda na ga muku a yanzu a Diffa akwai gurin da ana sayar da shinkafa wannan bahunta 9000, zuwa gaba zai dawo 6000. To kenan kaga har bahun shinkafa ya komo 6000 da sauransu. Ai zancen yunwa babu. Dama mu menene 'yan Niger, in dai talakawa suka yi ƙarhin tuwo, suka yi wannan, to zaka gani tattalin arzikin ma zai haɓaka, kuma mutane zaka gani aikin yin ma za a samu da komai. Mu yi ƙarhin abinci a lokacin nan, kai da baka yi ƙarhin abinci ba kenan me zaka fara? Na farko développement kin ƙasa zai fara ne a lokacin da kuka yi atteindre kin abin ne na autosuffisance alimentaire, wanda da kanku da kanku kuna iya ciyar da kanku. Amma inda baka iya ciyar da kanka, ina zaka iya zuwa kai wani yaƙi ko ka je kai wani abu? A'a, ka ciyar da kanka tukun. To wannan shine Premier Minister ya zo ya ba da discours, vraiment discours mai ratsa zuciya, discours mai cike da ma'ana, discours wanda yake nuna cewa lalle Niger wata ƙasa ce mai kima a yanzu, ba wata ƙasa ba ce wadda take ɗaukar reni irin na da. To wannan shine presque duka irin abubuwan da Premier Minister ya zo ya nuna, kuma da yanda ya exposé kin horon shi, da irin yanda les puissances impérialistes suke zauwa suka kama terroriste, wannan suka kama terrorisme dans le Sahel, da yanda duka a yanzu suke nan suke encercler kinmu, da hal yanzu da irin takunkumin da aka samu da ba a hudda mu ba, duk abin da dai ya faru pendant les 2 ans là, duka su ne Premier Minister ya zo ya baje kolin shi a wannan United Nations General Assembly. To kamar hakan gane kuma shi ma na Burkina ya yi, kamar haka ne shi ma na Mali ya yi, kuma dukansu dai sun baje horon shi a nan, sun baje horon shi da duka waɗannan les puissances impérialistes là da suka zo suka kama terrorisme, kuma har yanzu suna nan suna ci gaba da tentative de déstabilisation iri-iri da suke yi muna.
Kuma yanzu in kuka ɗauka, kamar da na ce muku, Mali ga ta nan, ko ina suna nan suna encercler kinta. Algeria ce, Mauritania ne, Cote d'Ivoire ne, Senegal ne, kaza kaza ne. Hali yanzu suna nan ba su bar mu ba, kamar yadda kullum nake jan hankalin 'yan uwanmu na AES da na Niger musamman, na cewa zancen division a yanzu bai taso ba a gare mu. Babu shi a yanzu. Zancen haɗin kai ne a yanzu. Saboda wannan combat ne muke yi. Wannan c'est une guerre existentielle. Ko mu ci nasara ne ko ƙasashen mu su tarwatse ne. Wannan on n'a pas droit à l'erreur. Ku sa a kanku, wannan tahiya ba ta AES ba ce. Wannan tahiya ba ta CNSP ba ce. Wannan tahiya ba ta Général d'Armée Abdulrahman Tiani ba ce. Wannan tahiya ba ta Premier Ministre Lamine Zeine ba ce. Wannan tahiya ba ta Alhaji Bubakar Musa Garba ba ce. Ta kowa ce, babu mace babu namiji. Wanda dignité kin mu ce muke nema mu samu. Mutuncin mu ne da kimar mu ne a matsayin mu na waɗansu mutane waɗanda aka ɗauka ƙasƙantattu a can baya. To in kai kana so ka sami kimar kanka, to ka taimaka a cikin wannan tahiya da ake yi. Ba wai ka nemi ka kawo cikas ba a cikin tahiyar da ake. Waɗanda suke ake saya, nasaru su saye ku, wai dan da kanku da kanku ku zo ku rusa gidanku. To wannan abin akwai takaici, akwai takaici, akwai takaici ba na kaɗan ba, akwai takaici. To waɗannan duka ƙasashe sun nuna yanda hostilité kin horon shi a game da su, kuma da waɗannan ƙasashe na mulkin mallaka, yanda hal yanzu takunkumin nan da aka samu su iya nan, kuma hal yanzu wannan menace, wannan terrorist kin tana nan, ana nan ana ta mumu abin ne ya iri-iri. Akwai guerre informationnelle da ake mumu, akwai guerre économique da ake mumu. Don ga sunan dai abubuwan da ba su karewa. A hal yanzu wanda su embargo, wayannan mutanen ƙoƙari ne suke yi. Même les salaires da ake biya a Niger, ba ku san da yaya ne suka yi ba suke biyan les salaires là da sauransu. Yanda shugaban ƙasa ya jajirce, yanda shi ma premier ministre ya jajirce, yanda da waɗannan abubuwan ne duka da tax kin namu da wane ne da kaza da kaza, da su ne ake gangamawa ake wannan. To in ba dan mutane ba ne wanda suka yi tsayin daka kuma suka riƙe amana da suka ɗauka, wallahi da ƙasar mu bata kai ba haka a yanzu a shekara 2 kin wannan. Dan haka mutanen nan mu jinjina musu, mu sa su cikin addu'a. Babu wanda yake barci cikin su, a tsaye suke. Tun da aka yi kudeta kin wannan shugaban ƙasa a tsaye yake. Souci kin shi Niger ne. Ya kwan alham mu sa su cikin addu'a. Babu wanda yake barci cikin su, a tsaye suke. Tun da aka yi kudeta kin wannan shugaban ƙasa a tsaye yake. Souci kin shi Niger ne. Ya kwan da Niger, ya tashi da Niger. Premier Ministre haka bai zamna ba. Salifou Mody bai zamna ba. Nema neman makamai, shine Rasha, shine Egypt, shine iza ina, shine ina. Kuna ganin su da kun gani kun san hankalin su, su da kansu bai kwanta ba, suna cike da souci kin yanda za su ga ƙasar su ta ci gaba. Amma za ka samu waɗansu abin tausayi, za ka ga sun fito a yau suna neman duk wani abu wanda zai kawo cikas a cikin wannan tahiya. To mu ma kanmu, mu je mu ma kanmu wa'azi. Wannan tahiya wallahi Allah ita kaɗai za ta hudda ƙasar mu. A shekara 2 ci gaban da Nijar ta samu, wallahi summa tallahi ba mu taɓa samun wani ci gaba, ba mu taɓa samun wata espoir na gani ƙasar mu za ta samu kima, wallahi sai yanzu. Na gaya muku, wallahi ni ba da ko shakku a game da wannan tahiya da ake yi. Kai da kake samun shakku, wallahi ka hudda shi. Wanda akwai wanda wallahi tsakani da Allah su kawai akwai wanda suke yaudarar su, sai su zo su ce musu, a kaza ne, ai ba ai ba, kaza kaza kaza. Kamar yadda na ce muku, yadda ake nema duk wani dan abu ya faru sai a huto a ce, a ai ba shi, ai an yi kaza. To yanzu waɗansu har ya kai waɗanda suke les détracteurs su da kansu sun gaji, saboda ci gaban ya yawa yadda babu inda za ka yi suka. To shine sai a samu wani kamar yanzu wannan na shekaran jiya da aka samu na wannan da aka so a fara yi na wani bokaye sun zo, a wane ne, a mun ga ana ɗaukan bokaye ana waye waye kaza. Nijar ƙasa ce wadda lalle an ce 99% musulman, amma ba a ce ba wai kuma wai Kirista ko wanda yake tsahin shi ko wanda bai da addini ma. Kai da kake musulmi ka je kai musuluncin ka, Kirista ya kiristancin shi, wanda yake tsahi ya tsahin shi, wanda ya ce babu Allah ma, ya ce bera zai bauta ma, ya je bauta mishi, in ya je da Allah zai gamu. Manzon Allah ya zamna a Madina Tare da Kirista, tare da Yahudawa, tare da Majusawa wanda ba su da addini. Kirista ku ahlul kitabu ne. Daman Allah a Qur'ani ma da mu da su duka yi ta zance, da Kirista da Yahuda da Musulmi. Amma kowa ka je kai aikin ka da kai, in ka tafi gobe kiyama shi zai saka aljanna. Kai ba ka da tikiti na ka kai wani wuta ko ka kai wani aljanna. Da haka mu kiyaye. To waɗansu da haka sai a ɗauki wannan zafi, sai a hau bari, sai a yi ta yi. Kamar yadda na ce, wallahi diya daga ciki akwai masu son gwamnatin, akwai masu kishin ƙasa. Na ce to ku kiyaye kashe ɗan yaudare ku, kashe ɗan yaudare mu. Wannan tahiya da muke ta haɗin kai ce. Babu malami, babu wanda ba malami ba, babu wani soji, babu farar hula, dukkan mu sojojin Nijar ne a yanzu. Kai malami sojin Nijar ne a cikin wannan tahiya, kai wanda ba malami ba sojin Nijar ne a cikin wannan tahiya, kai farar hula soji ne, soji soji ne, kowa soji ne. Sai mun zama sojawa na gaske, sai mun zama zakoki kamar da shugaban kasa ce. Billahi lazi, in muna so mu ci nasara sai mun haɗa kanmu. Baraka ba ta da kyau a cikin wannan tahiya, ba ma son baraka. Shi yasa daga ko ina ina samun kiraye-kiraye a game da matsaloli iri-iri. Tunda aka yi wannan kudeta na tashi na sa kaina nan aikin. Biya na ake? Wallahi ba biya na ba ake yi. Fi sibilillahi na tashi na sa kaina. Kuma vous vous êtes témoin, duk wanda suke jin wannan murya sun san ba yau ba ne suke jin ta, tunda aka yi kudeta. To don haka sai mun maida Nijar ta kasance gidanmu, sai mun haɗa kanmu, sai mun so junanmu. L'amour de son prochain. Ah? Haka China ta ci gaba, haka Rasha ta ci gaba, haka India ta ci gaba. Da Gandhi ya zo aka yi revolution, haka ya tara 'yan India ya sa musu wannan aƙida, mu so junanmu a 'yan ƙasa guda. Ba za a rasa waɗansu abubuwa na matsaloli, wannan mu yi banza da su. Abin da yake na ci gaba shi za mu kama. Shawara za ku riƙa kawowa ta ci gaba. In akwai matsala, akwai hanya da ake bi a ka shawara. Ko malami ne, akwai hanyar da za ka bi. Akwai minister da aka yi na affaires religieuses ko et culturel, ina gani, sai ka bi ta ga hanyar nan ka je ka iske shi. A ga wata matsala da muka gani kaza kaza, muna so a dan ba mu hasken abin ka hau mun bari. Don kenan ku gani. To don haka kowa je abin da ya ga dama. Allah duniyar da ya yi ta, akwai wanda za su bace, akwai wanda za su shiryu. Allah ce fariqan hada wa fariqan haqqa alaihimud dalala. Wa'ansu za su shiryu kuma wa'ansu za su bata. Kenan dan haka wannan shine abin da yake. Kuma wannan tahiyar haka take ta rayuwar duniya. Babu yanda za a aikace a duniya kowa zama musulmi ko musulunta, ko kowa zama dan izala, ko kowa zama dan ɗariƙa, ko kowa zama dan shi'a. Dan shi'a ne shi'a ka, dan ɗariƙa ne ɗariƙa ka, dan izala ne izalar ka, dan maturidi ne maturidinka, dan nashabandi ne ina shabandinka. Duk abin da zaka in ka ce baka bauta ma Allah, ate ne kai ka zama ate. Bera zaka bauta ma ta ka bauta mishi, saniya zaka bauta ma ta bauta mata. In ka mutu dai, ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Dukkan ku gaban Allah za a kai ku, kowa a bashi labarin abin da yi. Halas, ƙasar mu za mu sa gaba yanzu. Addinin ka ka yi shi, in ka tahi za ka je gaban Allah. Shi yasa nace ko a bisa kan tahiyar wannan ta addini, dole sai mun yi kadire wa abubuwa da dama. Wa minister na affaires religieuses et culturelles ya kai sai ya kamata ana seminar, ana janyo malaman na kowane ɓangare. Ƙasashe da dama, hudubobi ma da ake Saudi Arabia, ba za ka je baka musu huɗuba ta 'yan ɗarika ko 'yan sufaye ko 'yan shi'a. Haka Iran ba za ka je kai musu ba salafiya ko kai musu ɗarika. Haka Maroc ba za ka je kai musu ba salafiya. Haka Algeria ba za ka kai musu ba salafiya. Kowa da irin yanda yake yi kadire, gwamnati take kadiran wannan abubuwa na da'awa da wa'azi. To mu Afirka ne kawai, kowace jami'a ka je kai ta Laraba ka, sai su zo su yi ta kowa ana ta makabula, wancan kafiri ne, kuma a koma kawai a yi ta hayaniya. Qur'anin an maida ta da kote kawai, da littafai ne za a riƙa. In ka koma ibn kaza ibn kaza, in ka koma wai Qur'ani ita an maida ta da kote. To dan haka ko a bisa kan addini, wallahi Allah sai mun tashi mun yi tsayewa mun ka gyara. In ba haka ba, wallahi za a iya samun matsala a gaba. Wannan jan hankalin da nake, nasiha ce nake ga malamai da almajirai. Ya kamata wannan tahiya mu sani wa sai mun sa haƙuri a ciki. Kowa je aƙida shi. Babu zancen a bisa hawan mimbari wannan ya ambaci wannan wuta za shi kaza kaza kaza. A'a, kai aqida ka ce wannan aqida ba shiriya bace kaza kaza, amma kakka tungumi wani ko ka zargi wani ko ka tugumi wani ko kai kaza, ko a'a wa'annan dama an ce kaza ne, ko a'a shugabanni in sun yi kaza kaza za su ta yi kaza kaza, wannan kaza ne, mun ga kaza. To wanda yake musulmi, kai kaji an yi recevoir kinka, an shi ka. Kai wanda yake krista ne, ka je a jika. Wanda yake ya ce shi bori yake, tsahi yake, ya ka matsala shi dan kasa ne, da kai da shi baka yi shi ba zama dan kasa. Kenan mu kiyaye da wannan abubuwan.
Wannan na yi bayani sosai a cikin Ahlul Riyadus Salihin, iya nan saman Difa Studio, iya saman Al'umma TV Niger. Ni bisa wannan abun bai ce mun komai, tsakanin da Allah nake abu. Wanda zai huto kafirta kai kafirta ka, wanda zai huto ce kai dan Shi'a ne, kai kafiri ne, kai dan Alqur'ani ne, wannan kazahe kazahen da aka saba yi ni ba yau ba nake jin su. Wannan ni bai ce mun komai, amma aya zan kama ta Qur'ani da hadisi, magana ta kare. To Allah da kanshi ya ce ma manzon Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Haka rayuwa take. Wala tazaluna muktalifin, ba za ku gushe ba sai kun yi saɓani, illa marahima rabbi. Haka aka halicce ku. Kenan wannan al'amari mu kiyaye dan Allah. Malamai ku nasiha ce kamata ku yi, kuma ku ya kamata duk shawarwari ku kawo na ci gaba. Duk wani abu na baraka in ya zo, malami akwai hanya da ake bi, ko na da'awal ko na jan hankali. Mi Allah ce? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana. Ku yi kira zuwa ga tafarki na Ubangiji da hikima da kyakkyawan wa'azi da nasiha mai daɗi. Shugabannin wani duka suna son shawara, kuma kun gani yanda suka ba addini kima. A Premier Minister Excellence Lamine Zeine da ya zo nan ga mi yayi? Duk inda zai zo sai ya karanto hadisi, sai ya karanto wataran hadisi, ko ya zo sai ya duk abin da zai yi sai ya kama sunan Ubangiji. Haka shugaban kasa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim kin sun hadi, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah suke fara duk wata magana da za su yi. A da wa'ancan yan demokradiyya gani ma suke wani kauyanci ne ka zo ka ce bismillah, za a ce ya Ustaz, saboda wannan Ustaz kin ma a ce maka shi irin mutanenmu yan boko aqida wani zagi ne, abin da suka saba kenan, ridicule. Wannan shi ma wani wargi ne da addini. To a nan United Nations General Assembly, Premier Minister Lamine Zeine da ya zo, da mi ya fara? Sai da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ma manzan Allah salati, in ya so ya shiga bayanin da zai yi. Kun ga ya nuna wata sabuwa ce ta Niger, duk da yake a can baya ma shugaban kasa Muhammadu Isu shi ma saba in ya zo nan iyayi shi iya ya janyo ma a lokacin nan ina tuni, tunda mu duk abin da yake na siyasa ta duniya shekara 20 da ta wuce duka muna bibiya. Duk wanda suka hau wannan teburin na United Nations General Assembly, zan iya president na duniya, irin abubuwan da in suka zo za su faɗi za mu gaya ma. Da haka zaka gane siyasa kuma zaka iya fashin bakinta. To Muhammadu Isu halkuliya ya zuwa janyo, kuma ya ce kowa je addinin shi a nan Majalisar Ɗinkin Duniya. In kuna so ku je ku diba, ba za ku rasa ba arshifkin. Ku je ku buga. Kuma Alhaji Muhammadu Issoufou, tsohon shugaban kasa, iya nan a raye yake, shi ma ya zo nan iyayi. To don haka voila, mu haɗa kanmu. Wannan tahiya da muke, ku yi hankali, maƙiya suna nan, baraka kawai ake so. Shi yasa duk wani abu da muke gani na baraka sai mu danne. Wa'yan sai su zo da a ku ba ai buku yi dan Allah kun yi kaza, wane ne wane ma gashi can kuna gani ai buku yi magana. Ni ba dan kai ba nake, ba da wani, na san irin kwambakin da nake ni. Wani bai iya ya zo ya kawar da ni bisa kan aƙidata. Wannan sai in guerre cognitive, da hankali ake yin ta, ba da duka irin wani nazari na filosofi irin ta mutanenmu ba ko 'yan bokonmu. Da haka nan ba za mu ci ba nasara. Kuma malamai dole ne sai mun kiyaye irin wannan abubuwa na wannan ya tugumi wannan da kafirci, wannan ya kai wancan wuta, wannan ya kaza kaza. Wallahi irin wannan abubuwan su suka kai aka yi Boko Haram. Irin wannan abubuwan aka wayi gari aka saki mizani, gwamnati ta saki mizani da kaza kaza, ya kasance kawai a Kano har aka wayi gari aka je aka yi Mai Tatsini, wanda na ce Mai Tatsini in aka ce ana ba da novel na wannan na film d'horreur, wannan a lokacin da aka yi Mai Tatsini zai ci prix Nobel. Mutanen da aka ce ba kaɗan ba ne. Ku tambayi 'yan Kano wanda suke shahuci, wanda suke fage da sauransu, ku tambaye su. Akwai 'yan Kano masu bibiya na a bisa kan wannan kafa. Ƙarya nake ko gaskiya nake? Mai Tatsini wannan sallah ma aka ce bai yayi, Qur'anin ma bai iya karanta ta ba, amma ya samu mabiya saboda aƙida guba ce. Yanzu wanda ya ɗauki wata aƙida ba za ka iya ba hudda mishi ita, zai iya kashe mutum saboda ita. Wayansu da ake cewa ana ce a ƙwaya ake ba su kaza, na ce musu a'a, ba ku san guba bace ta aƙida. To addini sai mun kasance tsaka-tsakiya, kamar yadda Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Kamar haka ne comme cela donc nous avons fait de cette religion une religion de juste milieu. Kenan l'islam est une religion de juste milieu. Kakka kasance ka kai extreme, daga nan sai ka zama ka yi radicalize, shikenan ka zama radical. In ya so daga baya kawai irin su ne za a riƙa recruitment da sauransu, kaga mutum ya ji ya shiga wannan, ka rasa ya aka yi.
To kenan ko a bisa kan wannan les petits bandits là ko wanda suke cewa ake cewa jihadist da wani, sai an samu set irin na malamai wanda za su riƙa janyo hankali a game da akwai hadisai na hatsari wanda ake janyowa ko wasu ayoyi a musu ta'awili, sai ga mutum ya shiga ta'addanci. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan jan hankali da nake kenan a game da wannan matsala da aka yi ta cece kuce, wanda halakai diya za ga ɗan gwagwarmaya ne wallahi tsakani da Allah suna son gwamnati mai, amma wataran kuma ya ce a gaskiya ce ake hodi, bari a zo ya kamata a gaya ma gwamnati gaskiya, wannan abin da ake mun gani a kaza kaza kaza, gwamnatin su suka ce muku sun yi amanna ko su kaza, wanda ku diba ku gani kowace juma'a sabkan Qur'ani ne ake surtout l'étendue du territoire national, umarnin shugaban kasa ko ina kuna gani sashen ƙasar Niger ko ina kowace rana sai an gwado maulidi kuna gani premier minister a can suka tafi suka kwana da shi da duka makarraban gwamnati. Duk waɗannan sojoji za ku gansu masallatai masallatai bayan Allah su ne za ka gani wani su ne liman su ne kaza. To wancan shugabannin shekarun da suka wuce wannan hun Nijar kin da ka zo kana jin kamshin musulunci a yanzu. To amma wai duk da wannan ole da malamai da a ce a yaba sai aka ce a ba haka ba ne. Yau kawai ana jire daga dan wani abu ya fito a ce a ku ji tsoron Allah kaza kaza kun yi kaza kun yi kaza mu babu ruwanmu da kaza. Wannan mu duka ilimin addini muna da shi, hadisi muna da la fakara, Qur'ani alhamdulillah. To kenan shine addini ko babu wani wannan. Ni ban da munbari, ni ba malami ba ne. Eh, dan haka kalkace wato, amma duk inda abin da yake na addini ne insha Allahu rabbi za mu kawo maka Qur'ani, za mu kawo maka hadisi. In ka bar wannan kuma to me kake yi? Wannan ita ce malamtaka. Qur'ani duk wanda duk karatun da kaje kai na jami'a na addini baka huce Qur'ani ilimin ka. Babu wani malami, duk wani malami da ya ce maka ya huce Qur'ani to a'a ba wannan ba ne yake, wani abu ne yake yi. To Allah ka samu dace. Dan haka mu kiyaye. Wannan nasiha ce nake kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi hadisi Tamim ad-Dari radiyallahu anhu, addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha salasa liman ya Rasulullah lillahi azza wa jalla, ha wali rasulihi wali kitabihi wali rasulihi wali a'immatil muslimina wa a'ammatihim. Ko ba haka ba? Hadisi ne kuma me muttafaqun. Haka ce muttafaqun Buhari da Muslim ko. Tunda wata ran ya kamata mu dan riƙa janyo musu dan larabci larabcin, tunda dai shi yanzu ba larabci ba ya ce a malam ne ba aya ba hadisi, to sai an ka maka aya an ka maka hadisi, to shikenan shine malamtaka ko. To dan haka vraiment mu kiyaye, mu kiyaye wannan tahiya. Wallahi Allah bayan Allah nan suna iya gwargwadon su, kuma a kowane lokaci muka ga abin da zai cutar da gwamnatin mu muna musu nasiha. Kuma ni sassan Nijar gaba ɗaya mutane suna kawo mini koke-koke, kuma duk abin da suka kawo a nan za mu haɗi, kuma gwamnati in ta ji wallahi tana ɗaukan mataki. To don haka Nijar muna bisa kan tafarki mai kyau, kal mu ɓata tsarin mu, kal mu ba abakan adawa dama waɗansu su shigo da sunan addini, waɗansu su shigo da rigata abin ne baƙaƙen turawa da sauransu. Daga kowace hanya za su iya amfani da ita, suna jire su samu wani abu wanda za su iya create un problème politique interne. Tunda yanzu sun ga terrorist muna nan muna maîtriser su, guerre économique da suke muna da yanda muke contourner su, abinci sun so su yi sifoke mu ina gandari gandari shugaban kasa ce ayi babu yunwa, Allah kuma ya sabko ruwa, ya za su yi da mu? To yanzu sai su nemi su yi creating wata crise ko wani abu ko wani problème politique interne. Haka ne yanzu abin da za su yi ta nema kenan pour fragiliser le régime, abin da suke kenan. Wannan duk na gaya muku tactic kin yadda MI6 suke yi, sai ya Mossad su yi organiser kin da révolution de couleur. To Allah kiyaye, mu kama jikinmu ɗan Niger. Wannan nasiha ce nake yi ga kaina kuma ga kan duka 'yan Niger baki gaba ɗaya. Wannan yaƙi ne muke yi na rai da rai fa. In muka saki wannan abin ya kubce mu, to wallahi duka sai mun yi nadama. Wata dama ce wadda tun da aka girka Nijar ba mu taɓa samun ta Allah. Wa'annan jagorori wallahi Allah sun sadaukar da rayuwarsu. Daga farko shugaban ƙasa da duka waɗanda suke makarraban nan, sojojin nan, rayuwarsu ce suka saida Allah. To ba wanda ke hutu a cikinsu. Jagoranci ba wani daɗi ba gare shi, wahala ne fa. To amma wani kawai shi tunda can abin da aka gada na 'yan siyasa kowa zo cika aljihun shi ne. A zo a ɗauki mutum shikenan shekara 2 ya zama milliardaire. Sai ka ji an zo ana ce a ila wajen 200 villa a Niamey, ko ƙarya ko gaskiya, ila 100 villa a Niamey, ila wane ne, ila des châteaux, ila wai. Me za ka yi da su? Tahiya za ka yi ka bar su.
Duniyar kalilanci, mata'un qalil. To don haka wannan tahiya wallahi ita kaɗai za ta hudda mu. 'Yan CNSP a buɗe suke, duk mai shawara ta gari wallahi 'yan CNSP za su ɗauka, shugaban ƙasa zai ɗauka. Amma ta ga hanyar da ta dace, ku huto ku ba da shawara. A gyara nan, a gyara nan, wallahi za su gyara. Mun ga abu kaza zai cutar, kaza kaza. Ba wanda ake za a kama dan ka zo kayi critique vraiment constructive, babu wani damuwa. Amma akwai wanda ba critique da gangam ne mutane suke yi dan dai kawai a koshe ne. To Allah ka samu dace. To don haka alhamdulillahi, gaskiya ina féliciter kin premier ministre kinmu, Excellence Ali Lamine Zeine, a game da yanda ya zo ya nuna ga aƙidar mu, ga tahiyar mu da muke a yanzu. Kuma ba ma koshe kowa, duk wanda ke so zo ya tahiya da mu, za mu yi tahiya da shi. Kuma ga irin yanda colonisation ta zo ta mumu. To don haka mun rumtse ido mu ga kan makauta ba. A yau Niger ta ɗauki wani sabon salo na réclamer kin souveraineté kinta, tunda a can on n'était pas souverain, kamar na ce muku, tunda na ce muku a can mu zancen ƙasan ma ba mu da. Na ce yanzu fondation miki, mu ɗauke ta refondation ce ake a yanzu, saboda ba sai kana da terrain kin ba za ka zo ka fara gina birgi. To yanzu mun fara gina birgin ne, an fara katanga. Wani suna so katangal ma ba a rihe ta ba, a je a rushe ta daga ciki. Daga waje an gaza shiga, béton ne. Sun yi, sun yi, babu irin strategy da ba su yi ba. To Allah ba mu shugabanni masu tsinkaye, shugaban kasa mai tsinkaye, wanda duk wani abu da ka sani na stratégie militaire, shugaban kasa il est complet. Wani renseignement, wasu abubuwa, bayya barci, ababen wannan da Nijar yake kwana da ita yake tashi. Mu kama musu, wallahi wannan tahiya dans 5 ans Nijar sai ta yi, insha Allah. To Allah ka samu dace. Don haka wannan shine nasihar da nake ga ƴan uwana. Kuma wallahi ina jinjina ma da yawa daga ciki, wallahi akwai diya ƴan gwagwarmaya ne, wallahi suna yi tsakanin da Allah, suna son ƙasar, amma wani bi des fois shaidan sai iya saka ka zame. To kuma su kuma wasu za su mai da martanin sai su koma kamar faɗa ake yi. Ku bar yin faɗa dan Allah, ba a faɗa. Ku zo, dan uwana, nasiha nake maka, kaza kaza kaza, aha, wani malam kaza, malam kaza, kai kaza, ko mun ga kaza, kar ku yi haka nan. Aha, ko kai da kace mini kaza, to shikenan, shaidan ya ci galaba a gare ku. Yanzu ka je ka diba Najeriya ka ga yadda ake. Yau a ce an kai wancan malami kotu, yau a ce an kama wancan malami, yau a ce wancan malami an ce a ya shiga janibin manzon Allah. Ba mu so a kasance haka a Nijar. Kowa je abin da ya ga daidai ne. Ba wani wanda zai zo ka zo ka ce ma a shiga wannan kaza kaza, a'a, dan Allah kowa je na shi. Ka yi ɗariƙalka, ya yi izalar shi, ya yi shi'ar shi, ya yi nakashabandin shi, ya yi tsafin shi, ya yi borin shi. In dai kuka tai ba kabarin ku guda ba fa. Kai ba ka yarda da naka, to ka tai kai naka. Shi bai ce ba wuta zaka kai ma, babu ruwanka da shi, ya je na shi. Ba wanda aka tilasta aka ce muku dole sai ka zo ka mai da mutum ya ba aqidalka. La ikraha fid din. To Allah sa mun gane. Dan haka wanda suke son ƙarin bayani su koma can a Hausar mu TV ko Difa Studio ko Al'umma TV, yawanci duka za ku samu wa'annan, na faɗaɗa shi da kyau. Taw. Donc kenan vraiment je félicite le Premier ministre, Son Excellence donc Ali Lamine Zeine, a game da wannan jan ƙoƙari da yayi na nuna aƙidar mu, na nuna yadda waɗannan suka zo, les drames drames qu'ils ont commis lors de la pénétration coloniale, mutane da suka kashe dubaban kakanninmu da suka kashe a Konni. Ina da kakannuna a Konni ne, tunda ubana ɗan Konni ne, uwata ƴar Damagaram ce. Kenan ni ɗan Konni ne. Kal wani ya je ce a ba Damagare ne ka, a to. Kuma ni ɗan Niger ne. Duk sassan Niger ba wata ethnie wadda ban gama ba da ita. Na gama da Konni, na gama da Filinge, na gama da Damagaram, na gama da Tanis, na gama da abin ne Doso, na gama da gashi da suna Difa. Tunda Damagaram ka ɗauka duka bare-bari ne ai. Damagaram bare-bari ne. To ɓangaren can ma'aihina na gama da Filinge, na gama da Dogon Dutse, na duk wanda suka san ni kuma ai ko ba haka ba ne. To Allah ka sa mu dace. Dan haka ni ɗan Niger ne complet, na gama da Zabarmawa. Ina da kakanni Zabarma. Dan haka kenan kun gani mu ko ina kuka shigo mun shigo, Hulani ne, Bugaje ne, kaza, ni duka a cikin gidanmu akwai su. Duk a cikin jini na akwai Hulani, akwai Bugaje, akwai abin ne Zabarmawa, akwai Hausa, akwai Bare-bari, akwai Tubawa. Ba wata kabila da babu. Ta haka kenan wannan bayani da nake da yawa sun sani, ba wani ɓoye ba ne ni, kuma haka ne. To Allah ka sa mu dace. Kenan ni a Niger Na haɗa ku, je suis un Nigérien complet. Voilà. Da ni yo Zarma no, ay wo Zarma no. Voilà. Ay wo, ni ma koy Dosso, ba Zarmakoy g'ay bay. To, yaadin ga kenan ka ba za ka mini ba zancen wannan Zabarmanci. Ko ba haka ba, 'yan Dosso? 'Yan Dosso haka nake, wai ko ba haka ba ne abin da nake faɗi? To, 'yan Dosso diya suna nan sai su gaya muku. Ko ba haka ba? To, Allah ka sa mu dace. Da haka, don ka gaskiya, Premier Ministre, Allah saka da alkhairi a game da wannan jan ƙoƙari da ya yi, ya baje su a United Nation. To sai mu dawo ita wannan United Nation kin, kamar yadda na ce muku, 'Yan AES da suka zo, alhamdulillahi, sun yi exposé kin hypocrisie kin ta ita United Nation kin, na yanda na les grandes puissances là, na kashin dankali ne ake yi, yanda kawai babu wani tsari, suna zancen a yi réformer kinta da sauransu. Sai bon dai da suka zo sun tona asirin, sun gaigaye mai, amma ni a tawa na ce in ta tawa ce a yanzu 'yan Afirka ya kamata kwata-kwata ma su fasa zawa United Nations General Assembly. Saboda menene? Saboda su wayannan Turawa sun ɗauke mu les pays tiers, tiers-monde da ake ce mu. Sauran kenan daman da aka yi wannan United Nations, kamar yadda na ce muku, aka yi SDN, wannan gashi da suna Société des Nations, SDN, ita ce ake ce ma League of Nations après la Première Guerre mondiale, bayan yaƙin duniya na farko aka yi ta. Donc ita kuma wannan duka ina gani da Amurka ne da wannan gata da suna da Rasha da Ingila. Donc voilà. Sai daga baya ne aka zo aka yi United Nations, donc bayan yaƙin duniya na biyu. To kenan ita ma yanzu wannan United Nations kin miye zai kawo barakata? Za ta watse ne, Isra'ila da Amurka za su watsa ta. Yanzu waɗannan 'yan BRICS kin nan suna nan yanzu, suna nan suna neman su samu su yi abin ne kin su kwa, su samu wanda za su yi système de wannan d'échange kin su, shine na transfert kwa. Tunda a yanzu système wannan SWIFT kin nan ne ake yi kwa. C'est un système américain. To shi yasa Amurka suka makare mutane wanda duka wannan échange da ake yi, wani wire transfer da ake da sauransu, duka système kinsu ne na FMI, Banque Mondiale, wane ne, wane ne, duka su ne. Système kin na Bretton Woods. To shine duka suka makare duniya, saboda a ƙarƙashin ONU duka suke waɗannan ababe. Don ka in ka ɗauka mun su, gashi da suna CPI kin nan da su abin ne, duka c'est des systèmes répressifs waɗanda aka yi créer saboda a samu baƙaƙe a yi ta buga musu sanda da sauransu da ƙananan ƙanƙanan ƙasashe, gashi da suna les Latino là, Latino Américain, kamar yadda kun ga yanzu Venezuela, Trump iya nan zai je mamaye su. Voilà. Kawai da ƙarfi da yaji zai je ya sace man su, wai da sunan cewa wai zai je yaƙi drogue. Ƙarya. Ai a nan an baje shi. Donc diya sun baje shi. Kuma a nan da yawa sun zo sun zazzagi Trump. Akwai président na Colombie, sosai ya zagi Trump, ya ce in akwai wanda ya kamata, ya ce a kama a yanzu, ya ce Trump ne. Ya ce s'il y a un criminel, y a pas comme Trump. A nan ya zo ya faɗe shi. Président na Colombia. Ya ce kuna cewa awa ne ne. Ya ce Trump, ya ce kuma ya ce 'yan ƙwaya, ya ce in kana neman su, ya ce suna nan a nan New York. Ya ce nan su ne suke sai da ƙwaya. Nan New York, ya ce in ka fita waje, ya ce diya za ka gansu 'yan ƙwaya ne. Ya ce kuma a yanzu ba wannan ƙwaya ba da ake ɗaukowa daga Colombia da ake cewa kaza. Ya ce fentanyl kin nan ta kashe mutane a nan Amurka. Ya ce a nan ake yin ta, akwai warehouse kinta diya a nan Amurka. Ya ce kuma kai Trump, ya ce da ku Amurkawa, ya ce 'yan ƙwayar waɗannan na Colombia, ya ce su ne abokanku, saboda su kuke kashe, ku kashe mu raba kuke da su. Ya ce ni campagne kina da ne na ci président, ya ce ba ɗan ƙwaya guda da ya finance kin campagne kina. 'Yan ƙwaya ce sun tsane ni ma, sun yi nema su kashe ni har wajen sau uku. Haka président kin Colombie ya faɗi. To, da wata président ce ita ma mace ta Slovenia, ita ma a nan ta baje Trump, ta baje shedan Yahoo. Akwai wannan gashi da suna na Ghana, shi ma ya yi magana mai kyau. Muhammad na Ghana ya zo ya kawo shi ma wannan idée panafricaniste kin nan na Kwame Nkrumah da sauransu, kuma shi ma ya jinjina ma irin waɗannan alliance irin kamar na AES da sauransu, da irin abubuwan da makircin da ake ma Afrique duka, ya yi shi ma speech mai kyau. Donc voilà, il y a beaucoup de speech wanda duka tun da aka fara wannan session kin mu a gaban idon mu take ƙarewa ai. Duk wani abu da ake na siyasa dole sai ka tsaya ka kalla ka san me yake faruwa, saboda ka a cuce ka. Kuma wannan abin da ka wannan kin kai ma ka kawo ka gyara ka gani ya ne waɗannan macutan suke don ka a cuci ƙasar ka. To mu yanzu yawancin mu 'yan Afirka babu ruwanmu da irin waɗannan. Kamar yanzu ma Amurka da suke a nan, Ba'amurke ka bar shi ya je ya ci McDonald, ya ci tuwo, ya zama ƙato, irin waye, babu ruwansu. Amurka ba san abin da ke faruwa ba ma. Yanzu in ka tambaye su, su ce, "What the heck? I don't know what hell is going on." Ba san abin da ke faruwa ba. Donc to wannan shine. Dan haka kenan duniya tana cikin wani halin juyin juya hali, duniya tana cikin hatsari. Kamar yadda kuka gani yanzu da aka zo résolution kin da aka yi ta kawowa, wanda ta farko wanda Mohammed bin Salman, wannan MBS shine le prince héritier na Saudi Arabia, da shi da gashi da suna Emmanuel Macron, su suka zo suka fara wannan kin président kin wannan abin session kin na a zo pour reconnaître l'État palestinien da sauransu, two state solution. Wannan two state solution ba zai yiwu ba, ina gaya muku. In kun ga ya yiwu, to babu wannan Isra'ila, babu ita, sai an yi yaƙi, sai an gwabza yaƙi. Kuma shaidan Yahu ya ce iya so, gashi da suna, mutane su gane wa shi babu yanda za a yi wa da ran shi a yi wannan two state solution, kuma ba zai yi ba. Abin da ya haka ne. Su Yahudawa, na gaya muku, yaƙi ne suke na addini, parce que na ce si tu vas te baser kawai des connaissances donc en matière des relations internationales, tu ne vas jamais cerner ces problèmes israélo-palestiniens. Ba za ka taɓa gane shi ba. Mutum ba zai taɓa gane matsala ta Gabas ta Tsakiya ba sai ka san abin da su Yahudawa yake a cikin Talmud su. Talmud kin wannan da ita ce siyasar Yahudu ha. Kuma Yahudu su ne suke tsaka-tsakiya na siyasa ta duniya yanzu. Duk wata diplomasiya ta duniya tana tsaka-tsakiyar Yahudu ne. Yahudu yake tafe da ita. Ku gane. Shi yasa na ce muku donc l'Israël est au centre de la géopolitique mondiale. Et pour connaître Israël, maintenant ce qui se passe au Gaza, donc à Gaza, donc il faut aller donc voir donc gashi da suna le gashi da suna ka je ka ga Talmud, abin da yake a cikin Talmud kin nan, abin da yake cikin eschatologie chrétienne, judaïque et gashi da suna musulman. Duka wannan abin ya zo a ciki. Wannan yaƙin za a gwabza yaƙi ne ƙarshen duniya. Ça fait partie des grands signes de la fin des temps, manya-manyan alamomi na tashin kiyama. Kuma wannan duka da aka wannan duka wannan wani charte da aka yi na wani United Nation da wani waye da waɗansu le clause da aka yi sun yi ka kama mutum daga Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale, duka sai an partant de ça duka wani haraka ta wani relation international ko wani diplomatie international duka aka gina su. Wannan duka daga gare su ne duka aka yi wani wane ne gashi da suna Accord de Vienne, accord de waye, kaza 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 kaza, duka shine daga gare su ne duka aka yi. Kuma wannan ƙasashe duk an gina su ne ƙarƙashin des accords. Wannan su ne kamar su Sykes-Picot Agreement, su wani Accord de Balfour, Balfour Declaration da waye, duk daga gare shi ne duka wannan abubuwa na relation international. In kana so ka gani, tun daga yaƙin duniya na farko, na biyu, daga lokacin da aka gina Isra'ila, daga lokacin da ita gata da suna Ingila ta ba su incin kansu en 47, ta proposé kin deux États, État palestinien et État israélien en 47. Donc du 47 48, a lokacin nan aka yaƙi barke tsakanin su Yahudawa da su da Palestinawa. Shine ake cewa Annaqaba, la grande catastrophe. Shine Annaqaba wanda Isra'ila ta fara kama Laraba da dama, tana jehuwa cikin rijiya, tana kashe su. Daga ta zo wani ƙauye ta samu ta yi massacren su, kamar yadda aka yi le drame de Dankori ko wannan pénétration coloniale kinan. Haka suka ta massacre kin su, suna ta kakkashe su, suna ta occuper kin ƙasashe, suna ta settlement, settlement, settlement. To a yanzu ana cikin maganar ma a United Nation, ƙasashe nawa, wajen kusan ƙasashe fiye da nawa, ƙasa biyu ce da Amurka da abin ne da Isra'ila, sai ba za a rasa ba ko ƙasa uku ne ko huɗu wanda suke tare da su. Amma akasari Faransa ta zo, Ingila ta zo, Canada ta zo, wacece ta zo, dukkan su waɗannan ƙasashe sun zo sun ce da a can baya shekaru wajen kusan nawa da suka wuce ba su taɓa bazawa su ce a yi yunkurin a yi deux États, solution na deux États, État palestinien, État israélien. Mais a wannan kwanakin wannan, saboda su ma Europe suna cikin tashin hankali, sun rasa yadda za su yi, suka ce to bar kawai su ma su zo dai su bayan wannan abin da duniya take bi. To amma ina, ba zai faru ba. Wannan État palestinien kinan ba zai Netanyahu, Isra'ila ba za ta taɓa yarda. Isra'ila ai ba kwanciyar hankali take so ba. Ba ana neman a sasanta ba ne da su shugabannin na Hamas a Qatar, a suka je suka kai hari don su kashe waɗannan jagorori. Kuma shi da kanshi a wannan shaidan Yahu ya ce duk waɗannan leader ke ce ina suke, ce ba mun kashe su bai, ce ina gashi da suna Yahya Sinwar, ya ce gone. Ya ce ina Hassan Nasrallah, ya ce gone. Ya ce ina wane, ya ce gone. Ina wane, ya ce gone. Kawai haka yake a cikin carte kin shi da ya kawo ta kowace shekara dama sai ya zo da carte kin shi iya nunawa. Kamar yadda na ce muku, wannan prophétie kin ce yake gani, ga ta nan tana tabbata a yanzu. Kuke tsammani za su bar wani 'yan Palestine? Ina tausaya ma 'yan Palestine, me ta sa su addu'a, amma kashe su za su yi ta yi. Ina gaya muku wannan, ba wanda zai hana duk waɗannan ƙasashen na duniya da suka taru, ba wanda zai hana Isra'ila ta ci gaba da kashe waɗannan les Gazawila. Ku rubuta wannan.
A lokacin da mutane suka fara gane shekara ɗaya, biyu, uku, su ce kai, Malam Faffa ya gaya mu wannan, wallahi ai yanzu ya kamata a ce an tsaye da Isra'ila. To akwai wata aya ta Allah a ciki wanda sai ka koma eschatology zaka gani. Su wannan yaƙi da suke na addini ne, ba wanda zai hana su. Trump iya tsoron Netanyahu ne kamar mi ya san in ya kangare ma shi. Kun ga Trump wayo gare shi, ba baro ba ne, ba wawa ba ne, ya san inda yake shegantaka shi. Kun ga da ya gamu da Erdogan, kun ga inda ya respecte kin shi a White House, Oval Office wannan. Kun ga inda ya respecte kin Erdogan ko? Da 'yan Afirka suka zo, mi nace? Ba kamar suna tsaye a bayan shi ba, kamar masu bashi kofi na shayi, kama wannan gashi da suna maître da esclave kin shi. Ba haka bai ma bakaken wayannan na Afirka su wannan five five yaran nan na Senegal da waye da suka zo da gilin gilin gema, wanda suke cewa su ma yanzu, wasu ma yanzu hakkoran mutane suke wani Gabon da wani waye. Kai, bakin mutum wallahi c'est pas la peine. Donc to yanzu kun gani, to duk wannan ya sa list, ya sa wani ɗigo ja ja ja, iya cewa wannan gan gan ya kashe wannan, ya kashe wannan. Yace Yahya Sinwar, ya ce gan, ya ce the Iranian scientist, ya ce gan, ya ce gan gan gan, duka sai ya gama da su. Wannan alkawali ne ɗauka, ya faɗi clear net pre palo, ya ce babu zancen ita Palestinian wa, kuma da gaske ne yake yi. Saboda su Yahuda da ka gani, duk wani bai Yahudi da yake duniya suna ba da contribution ne zuwa ga wannan le Troisième Temple da za a yi. Kuma wata saniya da za su yi sacrifice, sun saye ta a Texas nan da shekara 1.5 ko shekara 2. Saniya ta cika shekara 3 za a yi sacrifice ƙinta. Sai an yi sacrifice ƙinta a lokacin za a yi Troisième Temple. In aka ce za a yi Troisième Temple, sai an buge wannan masallaci na Kudus. To in aka buge shi ma, musulmin wannan da duk wanda kuka suna cacal baki, ba abin da za su yi. Sai har lokacin da ƙarshen duniya ya zo, za ku ga ƙarshen Isra'ila a lokacin. Yanzu na ce muku muna cikin le grand signe de la fin des temps za su fara, amma mutane bisu hararo wannan. Yanzu za su yi ta analyse ne bisa kan harka ta relation international, waye a zo Majalisar Ɗinkin Duniya a shashayi, a watse, a buga tabul, a yi waye. Yanzu kun ga wannan duk shine kawai abin wanda ake cewa alaƙar ƙasa da ƙasa, waye waye. A'a, shi Yahudu Talmud zai diba. Allah ya musu alƙawarin wannan ƙasar su ce, kuma an ce musu wannan ƙasar daga gare ta, from the, gashi da suna, from the sea to the river, daga wannan suka ce daga ocean kin nan sai le fleuve Euphrates, duka wannan Isra'ila ne har zuwa Saudi Arabia. Eh, wannan shine, wannan ita ce abin da ke a cikin Talmud kinsu. Eh, abin da yake cikin Talmud kinsu. Eh, kenan wannan abin da suke, ba wani mahaluki da isa taka musu birki in ba ayar Allah ta zo ba, ƙarshen duniya ya zo. Kuma waɗannan su ne disciple kin Almasihu Dajjal. Le grand signe de la fin des temps a cikin eschatologie, Almasihu Dajjal in ya zo, il sera accompagné par 70 000 soldats juifs. Su za su kama mishi. Shi kuma Almasihu Dajjal a lokacin Annabi Isa zai dawo, waɗanda diya daga cikin musulmi akwai wanda ba su yarda da dawo shi, amma akwai wanda sun yarda da dawo shi. Qur'ani ta tabbatar da bai mutu ba, wa ma qataluhu wa ma salabuhu wala kin shubha lahum, haka Allah hudi. Don kenan Annabi Isa zai dawo a faɗar Qur'ani. Allah ne hudi wa qaulihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Sai Allah ce wa ma qataluhu, ya ce ƙarya suke, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ya ce walakin shubha lahum, sai dai an sa musu kamannin sun kashe shi. Sai Allah ce wa in min ahlil kitabi la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. In na yi daidai ko ba haka ba, sai malamai sai a gyara muni. To a takabir ko Allah ka sa mu dace. Wannan eschatology kenan, wannan ça c'est des versets eschatologiques. Eh, to da haka sai wannan manya-manyan alamomin tashin kiyama sun fara, a lokacin nan ne ƙarshen Yahudi zai zo. Amma a yanzu Amurka ta yi kaɗan ta tsaida su, sai an buga babban yaƙi wanda ake ce ma Armageddon. Sun yarda da shi su Yahudawa, Kirista sun yarda da shi. Armageddon kina a cikin littafansa yake, mu ma kuma iya cikin littafanmu na musulunci. A musulunci amma me muke ce mishi? Almalhama, la grande guerre. Manzan Allah ya yi magana ta, su ma a cikin Bible an yi magana ta, a cikin Attaura an yi magana ta. Kenan kaga ba coincidence ba ne, abin nan da gaske ne, sai ya faru. Ya aka yi? Wace irin coincidence ce? Gata a Bible, gata a Taura, gata a Alqur'ani. To kuma wannan duka abubuwa yanzu da ake na wani relation international da waye waye kaza kaza, diplomacy international, duk ka ɗauka mini suna ciki, suna da alakanta da wannan abin na eschatology. Kuma hallo da shi yanzu wannan Isra'ilan wannan da kuka gani, na ce muku l'Israël est au centre de la géopolitique mondiale. Kenan wannan Troisième Temple kin da ya sun samu saniyar wannan saniya Wadda za su yi sacrifice sai ta cika shekara 3 da sharaɗuɗɗukan fa. Kuma temple kin ma tous les meilleurs ingénieurs juifs su suka zo suka tsatsara wannan temple kin. Duk wani Bayahude na duniya, duk wani bankoki da kuka sani na duniya a hannun Yahudi yake. Nan ga Federal Reserve na Amurka ma wanda ke saman ta Bayahude ne. Duk wani abu da ka sani, Bretton Woods suwa suka kirkiro shi? Yahudawa. Duk wani bashi da aka dabaibaye mutane a duniya, Yahuda ne suka dabaibaye ku. Kuma Allah ya maka magana shi a cikin Qur'ani. Na Allah ya hana su su ci dukiyar mutane ta ga hanya ta zalunci yanda suke ci. Kuma suka ce a'a, suka kangare ma Allah, suka ce laisa alaina fil ummiyina sabil. In muka ci dukiyar wanda ba Yahudu ba, mun ci banza, mun ci bilis. To yau an dabaibaye duniya da bashi. Crise économique Amurka, crise économique Turai, crise économique. Amma kuɗi duk iya gurin Yahudu. Me yasa Hitler ya musu ukuba a yaƙin duniya na biyu? Saboda ya ce babu 'yan iska kamar ku, ya za a yi mutane suna yaƙi ku kun kwashe dukiya ta ƙasa? Ya ce to bari ka gani. To a lokacin nan ne yasa cikin four crématoire 6 millions de juifs, shine Holocaust. To shine kullum hujjar su in a nan Amurka, les sénateurs da suke kare su, a'a, Israel ya kamata ta yi défendre kin kanta, amma Palestine ita kenan bai kamata ba ta yi défendre kin kanta. Wai duka a cikin defense ne take. Duka wannan abin kashe-kashen da suke suna murje Palestinian a gaban duniya, mon Dieu visuel génocide gashi nan ana gani. To amma wannan ina gaya muku aya ce ta Allah, ba wani wanda ya isa ya tsaida su a duniya sai lokacin da ƙarshen duniya ya zo. Amma yanzu ƙarshen duniya muna kusan shi ne fa, muna kusan almalhama. Almalhama ita za ta yi da Israel, amma almalhama tana ta faru shekara 1 daga nan, shekara 2, shekara 3. To a lokacin nan kuma Almasihu Dajjal ya kusa zawa kenan, Almahadi ya kusa bayyana, Annabi Isa ya kusa sabkowa. Wannan duk abin da zai faru ne. Manzon Allah ya faɗi haka a cikin hadisi ingantacce. Manzon Allah ya janyo mu les 10 grands signes de la fin des temps. Ad-dukhan, la fumée. C'est quoi la fumée? Kenan c'est une guerre nucléaire. A can da wa'ansu malamai suka fasara suka ce a ai lokacin da aka kori yallan gidan manzon Allah daga Makka, lokacin da zai tafi Madina, suka yi 3 jours a cikin désert, yunwa ta kama su, in suka daga kan sama sai su riƙa ganin hayaki, ita ce adduhan suka ce malamai. A'a, amma adduhan kina ni ba wani ba ne ho malami ho ya ce hakan ga abin da nake hasashen addukan kin da manzon Allah kita guerre nucléaire ce za a yi. Tunda kun san abin da yasa nace muku yanzu diya littattafai ne za a ɗauko, sai ka ga malamai an koya musu littafi na shekara 800, 900 wanda bai da alaka da société su, wanda wancan société kin tsarin su da yanayin su da culture kin su da waɗansu abubuwa da problème politique su da nasu da namu ba ɗaya ba ne. A can da babu wani United Nation, babu wani jirage, babu wani waye, duka suka yi abubuwan su. Sai ga kawai malamai sun ɗauko suna koya wai littafin ilimi ne zamanin Ibn Taymiyyah, yaƙi da Tatar, yaƙi da Mongol da wani waye kaza kaza kaza, a kawo shi a yanzu. A ce kuma za a yi amfani da shi a matsayin ilimi, a matsayin yanzu an je bisa kan harkar duniyar wata, mutane sun tafi wata, ana technology na drone, ana wannan gashi da suna intelligence artificielle. Ha to suka ga an kama ka wannan. Donc vraiment shine la géopolitique, un seul événement peut changer donc la donne quoi. Et donc to haka ne. Donc kenan mu gane yanzu wannan abubuwan duka da suka faru, kun gani su ne zaka tattaro sai ka gane abin da ke faruwa yanzu. Eschatology can na farko ai akwai Pax Britannica, aka huce shi, Ingila ta saki kambe ta ba Amurka, ya komo Pax Americana bayan yaƙin duniya na biyu. Yanzu muna bisa kan Pax Judaica ne. A lokacin nan ne a cikin Pax Judaica muke, a lokacin Almasihu Dajjal zai fito ya bayyana. Kuma manzon Allah ce babu wata masiha a duniya tunda aka halitta Annabi Adamu har duniya ta nade kamar masiha ta Almasihu Dajjal, musibar Almasihu Dajjal. Manzon Allah ce ku nemi kariya, kuma ya ce kisa zai yawa ƙarshen duniya. Yanzu meye muke gani? Yace kai sai an kai lokacin da wani zai ga wani a cikin ya huce ya ga kabari, ya ce Allah da ma ni ne a cikin wannan kabarin. Talman ke bala'in yayi yawa na duniya. To yanzu za mu shiga cikin wannan yanayi ne, Allah kiyaye. To a lokacin nan ne fa Almasihu Dajjal zai bayyana. Almasihu Dajjal tun zamanin manzon Allah iya duniyar, iya nan. Akwai hadisi na Tamimin Dari wanda shi ya ga Almasihu Dajjal kin, kuma aka ya ce iya saman wata il a nan cikin duniya. Wa ya sani ko iya nan ilkin ta New York, ya Washington Bridge, ko wani suka ce ilkin Ingila ne, wasu malamai. To wa sani? To wannan dai duka abin da dai ake ta hasashe. Shi Almasihu Dajjal tun zamanin manzon Allah, manzon Allah ce iya nan duniya. Yace kuma tun zamanin Annabi Adamu kai iya duniya.
Annabi Adamu ya gargaɗi mutanen shi wannan tun zamanin Annabi Nuhu kai. Annabi Nuhu ya gargaɗi mutanen shi a game da Almasihu Dajjal. Amma manzan Allah ce tun daga halittar Annabi Adamu har kiyama ta tsaya ba wata musiba wadda za ta kai musiba ta Almasihu Dajjal. Yanzu wannan kisan ma da Isra'ila take yanzu so mun taɓa ne, tana cikin musifa ta Almasihu Dajjal, saboda duka wannan abin da Isra'ila take ilson gide par Almasihu Dajjal, suna share mishi guri ne. Kamar manzan Allah ce kafin ya zo mabiyan shi za su shahe mai guri. Su waye mabiyan shi? Yahudawa. Tunda ta aka yi zai huto daga frontier kin entre l'Iran et Afghanistan, Isfahan, daga nan zai huto shi Almasihu Dajjal. Manzan Allah hal ya faɗi ta ga inda zai huto. Kuma a cikin Talmud kinsu su ma suna da Almasihu Dajjal. Kirista sun yarda da akwai Almasihu Dajjal, Musulmi sun yarda akwai Almasihu Dajjal, duka a cikin littafan an yarda akwai su. To kenan muna nan cikin alamomin tashin kiyama manya-manyan, tunda alamomin tashin kiyama guda biyu ne: akwai alamatu sa'atu sugura, kuma akwai alamatu sa'atul kubra, ko ka ce asharatu sa'atu sugura wal kubra, da kankana da manya. In aka ce sugura kanana, kubra shine Hadizatul Kubra ko? Saboda mi? Saboda Khadija uwar mu, ha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ake cewa kubra. In ka ji an ce kubra, Hadiza ce ko Khadija, ko ba haka ba, ko Kadi, duka in ka ce kubra ce. Eh, to don haka wannan duka muna cikin alamomi na tashin kiyama. A shekarun wannan guda biyu Isra'ila ta yi ta cin nasara ne, ba baya ba take komawa. Netanyahu ta yi sun kai ma ƙasa guda bakwai a cikin wannan shekaru guda biyu, yace kuma duk sun ci nasara. Yace Hezbollah gone, Syria Assad gone, yace Sinwar gone, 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 guda bakwai duka sun shahe su. Sun kai hari ƙasa guda bakwai. Kuma wannan 1 September a nan Amurka les experts suka ce su ne, JFK su ne, Charlie Kirk ɗan yaron nan da ya huto kwanakin nan aka kashe shi a social media ta Amurka ta ɗauki zahi. Shi wannan Charlie Kirkin yaro ne ɗan ƙarami, bai huce ɗan shekara 30 31 ba. To da yake iya zuwa dalle university campus da sauransu, iya ba da speech da sauransu, kuma mutum ne wanda il est très éloquent, yaro ne ɗan sarmai ne, il est très éloquent, kuma il maîtrise très bien la politique donc américaine, kuma da abin da yake faruwa a Middle East da sauransu. To sai ya kasance shi da supporter kin ne ɗan Yahu ne da Israel, ha. To amma daga baya saboda wannan kisa da ake ma Palestinian, kuma a nan Amurka matasa da yawa sun tsani Isra'ila saboda irin kisan da ake ma Palestinian, suna march, suna protest har ya da campus wanda shedan Yahu ya sa Trump ya sanctionne kinsu, saboda shedan Yahu shine mai gidan Trump. Trump ma tsoron shi yake saboda rayuwar shi, saboda ya sani in ya kangare ma shedan Yahu iya salwantar da rayuwar shi, ya shiga cikin barazana ta rayuwa. Trump kanshi tsoron shi yake. Duk waɗansu da kuka sani, wani House, wani le senator a nan diya suka ce su kawai aiki haske a nan a Sena ba saboda Amurka ba, saboda Israel, kamar irin su Ted Cruz, kamar irin su wannan gashi da suna wannan Salman Gwaran, wannan gashi da suna Marco Rubio, secrétaire d'État américain, kuma dukan su sai da Cuban. Shi Ted Cruz sai yan Cuban, ha, shi ma Marco Rubio nan sai yan Cuban. Marco Rubio nan shine yanzu yake insiste sai an je an yi invading kin Venezuela, sai an je an mamaye Venezuela. Eh, kuma to wannan daman duka kuɗin Isra'ila, kuɗin AIPAC suka karɓa. Trump ma ya karɓi kuɗin AIPAC. Na ce muku Trump sai ya firke Biden a game da Gabas ta Tsakiya. Me yake faruwa yanzu? Na yi gaskiya ko kuma ƙarya ce? In kuma ƙarya ce, abinda na faɗa ba haka bane, ku je ku diba baya lokacin da aka zaɓi Trump, me na ce abinda zai yi? Kuma na ce Netanyahu abin da yake so Trump ya ci, saboda ya ce Trump iya cikin prophecy kin wannan tas ta Talmud na temple kin nan da za a yi. Saboda mi? Trump a first term kin shi, term kin shi na farko shine ya mai da Jerusalem ta kasance capital eternal ta Israel. Déjà aka ce iya cikin prophecy. Yanzu kenan Tourism Temple ne za su yi. Kafin su yi Tourism Temple, yanzu sai sun kai ma Iran yaƙi. Yanzu suna nan suna shirye-shirye da Amurka da Isra'ila su kai ma Iran hari. Sai sun tabbatar da su ce Iran bata da, amma ba za su kwashe lafiya ba. Rasha za ta shigo, China za ta shigo, North Korea ta shigo, Pakistan ta shigo, da haɗaka ta musulmi. Yanzu musulmi su haɗa kansu a lokacin nan, babu Shi'a, babu ɗariƙa, babu Nakshbandi, babu bida'a, Shi'a, shirk, wuta, waye waye, duk musulmi ko ina za su haɗa kansu. To a lokacin za a kawo ƙarshen Isra'ila, a lokacin Almasihu Dajjal zai zo, a lokacin Annabi Isa zai sabko, Mahadi ya bayyana. A lokacin nan duniya sai ta zo ƙarshe a nan, a lokacin nan ƙarshen Isra'ila. Amma mutum dai yanzu dai za mu zo mu riƙa fashin baki na abin da muke gani na zahiri, tunda haka aka ce Haka manzo Allah ce, abinda kai aka umurce ka, abinda ke zahiri ka yi amfani da shi. Umirna an nahkuma biz zawahir, ko ba haka ba? To wannan shine abinda na muku bayani, wannan eschatology ce. Yanzu ana cikin Pax Judaica. To Allah ka sa mu dace, zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shedan kenan, sai a karɓa. Ko cikin ayoyin da na janyo na ga muku ba wani malami ba ne wani, kalkuce mun malami ko shek ko waye ko ustaz ko waye, kawai muna dan abin ne dai kwa muna dan rarraba dai, mu dan karanta, mu dan ga abin da muka dan wannan. In muka yi ba daidai ba kuma malamai ku tuntuɓa mu ce a ba daidai ba ne, sai a gyara mu. Ko mun fassara ba daidai ba, to shikenan. In dai an hodi dai ba ana fahimta ba, in ji Abubakar, Allah ji karan shi, Abubakar Gumi haka ya hodi ko, to donc voilà, sai a karɓa kenan. Kalkace a na ji larabcin naka, a ni da mun bai ba dan wani saboda in iya larabci da wani a in dai na fassara ba ana fahimta ba, magana ta kare. Wani harafi bai yi ba, waye bai yi ba, kaza, haka suke su ta makabula. A ai can bai ce ba kaza, bai iya ba luga, bai da luga, bai da luga. Ba ruwana da wani luga ko wani harafi ko wani waye, amma in aka fassara maka ba haka nan ba ne, to magana ta kare ai. Ya menene damun ai abin da ake so a gane, mutane kuma suna fahimta. To Allah ka sa mu dace. Shedan Yahu zai ci gaba da podcast ne Laraba, Allah kawai ya kawo saukin al'amari, amma wannan Gaza zai shahe su. West Bank yanzu baɗin aka zo Majalisar Ɗinkin Duniya tuni ina gani ita ma shahe ta. Gaza ko wannan ku hudda ta daga lissafi, babu wani zancen ita Palestinian. Duk wanda ku yake tsammani za a yi ta Palestinian, yaudarar kanshi ne ke, bai san eschatology ba. Kuma eschatology wannan ita ce yanzu ake cikin ta. Kuma Iran za su kai ma hari kwanan nan. Kwanan nan Amurka da saboda shedan Yahu yanzu da ya a cikin prophecy suke, Tourism Temple suke so su kenan. Duka wannan obstacle kin Hasad sun yi utilize kin Erdogan ne, shi kuma iya da rafkin shi na wani yayi revival kin Empire Ottoman, suka same shi suka gama da shi. Haka Trump ya ce ai Erdogan ya ce shi ne ya je Siri, ya ce ko ba haka ba, ya fasa kwai anan, ko ba haka ba. To yanzu Siri Julani ba za su kwashe lahiya ba da shi da shedan Yahu. Yanzu daga nan wannan Liban daman Sefini. Yanzu abin da za su yi ƙoƙari yanzu Yemen ne za su yi ta bombarde da ita da Iran. A lokacin nan za su yi trigger kin gashi da suna, su yi trigger kin wanga su shigo, Rasha ta shigo, China ta shigo, North Korea ta shigo. To ina ga shikenan ƙarshen duniya, manya-manyan za su fara zawa yanzu. To sai su Almasihu Dajjal, sai sauran wannan sai an buga ta. To wannan addukhan kin da manzan Allah ya ce a cikin Le Grand Signe de la fin des temps, addukhan shine la fumée. La fumée, c'est quoi? C'est une guerre nucléaire. Toutes les têtes nucléaires là wa'annan gashi da suna sai sun huto sun gwabza. Wannan na Rasha da na Amurka da sauransu, kowa sai ya hudo falkin shi. A lokacin nan ne in aka ga duniya ta ƙone, rabin duniya ya ƙone, to a lokacin aka fito daga yaƙin nan za a yi bannir kin duk wata arme nucléaire, a komo kamar da, babu wani kashe-kashe, babu bindiga, ba komai, ba komai, saboda an ga effet kin abin. Tunda har yanzu mutane ba san menene ba, tun daga Nagasaki da Hiroshima da aka jefa, tun daga shi a duniya ba a ƙara jefa ba wani. Kuma gurin da aka jefa har yanzu shibkoki ma ba su hutuwa da kyau, saboda bala'i ne arme nucléaire. Shi yasa duk abin da suke tsoron Putin, Europe ba ta iya taba su. Sun san menene bouton ne kawai za a danna shi kenan. Da lokacin da za a danna shi da isar shi duka baya ɗaukan waɗansu 'yan second ne zai yi ya hallaka duniya. Taw Allah kiyaye. Su sun san nan kin shi, Amurka ta sani, les super puissances sun sani, sun san menene abin da yasa ba su iya taba Putin. Kuma duk ƙasar da take da nuclear ba a taba ta, saboda duka ƙoniya za a yi. Alamomin tashin kiyama ne suke so su fara, amma wannan lokacin Isra'ila ne za ta yi ta cin nasara, kamar yadda hadisi ya zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta yi ta cin nasara kenan. Wannan yanzu lokacin ta ne, kuma Isra'ila take ikon Amurka. Na gaya muku kamar yadda duka bayanin da na yi iya nan a cikin Ahlul Riyadus Salihin, iya cikin Difa Studio, a cikin duk wannan kafafe yawanci duka, ko in ne a Ahlul Riyadus Salihin duka waɗanda suke in suka samu suna yayyada suna sawa bisa kan kafafe, don za ku same shi a gurare da dama. Na yi bayani en detail a game da wannan harka ta eschatology, a bisa kan wannan matsala ta Isra'ila da Palestine, a bisa kan Ukraine da ita da Rasha, yanzu abubuwan da suke faruwa duka na bayani a game da su. Don kenan lokaci ya tahi, an yi wajen kusan awa guda da wani abu ma. To zan dakata daga nan. Da wata ne minti 20 zan yi. Kun san fashin baki wa in aka shiga, to daga an taɓa wata gaba kuma hallo sai a ga ya cancanta a ƙara ma mutane wani abu a sama. Eh mana, in ka tambayi ɗan kaɗan kuma sai a ƙara maka. To Allah ka sa mu dace.
Allah ka sa mu tare a cikin alkhairi, amma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mu kwanciyar hankali. Amma dai duniya tana cikin wani irin yanayi mai ban tsoro, kuma muna shigowa cikin lokatuttuka na hatsari wanda alamomin tashin kiyama ne ga su a gaban idan mu suke faruwa. Amma sai wanda ya yi karatu wannan fagagi zai gane muna cikin alamomin tashin kiyama. Allah ka sa mu dace. Kenan abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Kamar yadda na ce, za a iya samun tuntuɓan harshe ko kuma za a iya samun duka wani abu dai na mantuwa a bisa kan wani abun da za ka yi. Dan adam kake, wa khuliqal insana dha'ifa, an halicci dan adam mai rauni ne. Kenan kala a wannan kina kuma kamar yadda na ce, uzurin da nake baku kullum, ni ba ni profesa ba ne, dakuta babban malami, a'a, ban kai ba ma almajiri, amma dai alhamdulillahi, amma kuma ba jahili ba ne. To Allah ka sa mu dace. Don ka kenan zan dakata daga nan insha Allah, sai kuma in Allah ya sa Allah ya haɗa mu sati na sama. Malam Kabiru, ina taya ka murna da kai da amaryarka. Allah ba ku zaman lafiya, Allah ba ku zuri'a ɗayi ba, Allah sa albarka a cikin wannan arme da kuka yi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kenan sai sati na sama.